أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
43. Yau in Allah yadda za mu tashi farkon aya ta 44. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci.
Amin.
Alaramma, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alam tara.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ce alam tara ila alladhina utu nasiban.
Na'am.
Ana magana ne da manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah yake ce masa alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab, shin baka sani ba ne? Ai alam ta'lam, shin baka sani ba ne ya kai manzo mai girman daraja sallallahu alaihi wasallam, alladhina utu ila alladhina utu nasiban, dangane da waɗanda aka baiwa littafi, aka ba su ilimi na littafi, mun gane ko? Aka ba su rabo, utu nasiban min alkitabi, aka ba su rabo na sanin littafi. Ana magana ne da Yahudawa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ilimi na attaura. To Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shin baka sani ba dangane da waɗanda aka baiwa ilimi na sanin littafi? Yashtaruna dalalata, a madadin da aka ba su ilimi na sanin littafi, wato su yi aiki da abin da ke cikin attaura, mun gane ko? Ko kuma su Yahuda, nasara, a madadin ilimin da Allah ya ba su na sanin injila, a madadin su yi aiki da wannan ilimin, sai Allah ya ce yashtaruna dalalata, sai suke siyar bata kenan, suka koma suna siyan bata maimakon me? Shirya. Mun gane ko? Wa yuriduna an tadullu sabil, kuma suna son su ɓadda ku, ku muminai, dangane da hanya ta shirya, wato su ɓadda ku dangane da hanya ta gaskiya, litakunu mithlahu. Kun gane ko? Dan ku gamto irinsu kenan, kar ku bi tafarkin Allah subhanahu wata'ala. Kamar yadda Allah yake cewa a cikin wata ayar irin wannan, kun gane ko? Kenan wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasada min inda anfusihim, ko ba haka ba? Su kullum ƙoƙari suke yi su ga sun kautar da muminai daga tafarkin Allah subhanahu wata'ala. To shine Allah subhanahu wata'ala yake wato tunatar da manzonsa sallallahu alaihi wasallama cewa shin baka sani ba cewa al'amarin waɗanda kaga ilal ladina da Allah ya kawo ila, ai amrul ladina, kun gane ko? Ai al'amarin waɗanda utu nasiban, wanda aka ba su ai hazzan, rabo na littafi kenan, na sanin littafi kenan. Allah yana tunatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato cewa shin baka san al'amarin waɗanda aka baiwa rabo na ilimi na littafi wanda aka ba su, su ne Yahuda kenan, ilimi na attaura da aka ba su wanda ga akwai gaskiya ƙarara, in dai ba su canza attaura ba tana nan yadda take, to dole su imani da manzan Allah in dai suna da rabo. Mun gane ko?
Domin duk abin da ke cikin Attaura bai saba wato abin da manzo ya zo da shi ba, bal yana gaskata manzo sallallahu alaihi wasallama da sifofinsa ne. Kenan wanda ya zo ya karanta Attaura wacce ba su canza ba, domin za mu zo mu karanta a gaba, daga cikin ayyukansu manya-manya shine canza abin da yake na gaskiya a cikin littattafansu. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi. Wannan daga cikin ayyukansu kenan. Ba sa so a gane gaskiya, har ma idan wato waɗansu daga cikinsu suka yi ƙoƙarin su gaskata muminai, sai su yi ƙoƙari su ce, a'a, dan me kuke musu haka? Dan me kuke gaya musu cewa akan daidai suke? Eh, afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun.
Lakum.
Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khala ba'dhum ila ba'din qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaykum liyuhajjukum bihi 'inda rabbikum afala taqilun. Yahudawa suke ma 'yan uwansu Yahudawa gargaɗi cewa me yasa in kuka ga muminai sai ku dinga cewa wannan abin da suke akai gaskiya ne? So kuke an je gaban Allah su tsaye muku da hujja, su dinga su tsaya muku da hujja, suna ce muku ku da kanku da kuka ɓata, kuka ɓace wa gaskiya ko kuka ƙi aikata gaskiya da gangan kuka ɓace, haka kuke so ta kasance? Ta suna yi musu gargaɗi, ku daina gaya musu cewa akan daidai suke, ku daina gaya musu al'amarinsu gaskiya ne. Li yuhajukum bihi inda rabbikum, so kuke an je gaban Ubangijinku su ce muku, su tsaye muku da dalili? Eh, afala taqilun, ba za ku hankalta ba? Kaji wai ba za su hankalta ba. Shi yasa Allah subhanahu, wannan duka halayya ce ta Yahuda da munafukai, suna barna amma sai su ce a su gyara suke. Haka Allah ya ba mu labari farkon Suratul Baqara: wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun.
Qalu nahnu muslihun.
Allah ya ce ala innahum humul mufsiduna walakin la ya'lamun.
Walakin la.
Ka gani duka wato dai su in suna aikata barna sai su ce gaske, su canza barna suna. Mun gane ko? Haka suke. Wannan aiki ne na Yahudawa da munafukai. Duk wani abu wanda yake mara kyau sai su canza masa suna. A yanzu ba haka suke ba? Ya sunan riba? Fa'ida ko? In menene?
Intérêt.
Intere. To kaji, wato sai da Larabci su ce fa'ida, wata fa'ida da za a samu. Kaji kana jin fa'ida ai abu ne mai kyau ko? To amma sai su canza masa suna. Hakanan duk wani abin da yake mara kyau haka suke canza masa suna. To Allah ya mana tsari.
Allahumma.
Wannan cikin aikinsu ne canza ma wato abin da yake gashi gaskiyarsa sai a canza shi, a maida shi wani abu wanda ba shi ba. To daga cikin aikinsu shine wato ƙoƙarin wato ɓatar da mutane. Shi yasa Allah ya ce wa yuriduna an tadillu sabil, suna son ku karkace, su karkatar da ku. Kun gane ko? Wa yuriduna an tadillu sabil, suna so su karkatar da ku daga hanya ta gaskiya, ku zamto kamar su, ku zamto irin su. Kaga wannan menene? Wato yaudara ce da kuma ƙinku da suke yi, saboda su sun san Allah ba zai ƙyale su ba, sun yadda ma su 'yan wuta ne, kawai su ba su yadda ba dai za su daɗe a wutar. Lan nadkhulal janna wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda.
لن إلا أيام.
Sun yadda za su shiga wuta amma wasu 'yan kwanaki ƙididdigaggu, 'yan kwanaki da ba su da yawa. To in ma sun yadda 'yan kwanaki da ran nan mun karanta kwana guda a yini ta Allah guda, yini namu, yinin Allah guda ya yi daidai da namu nawa? 1000, ko ba haka ba? Eh?
Shekara 1000.
Shekara nawa?
1000.
Ai ka alfi sanatin mimma ta'udun, shekara 1000. Yawwa, yini guda namu shine shekara 1000. Yini guda na Allah shine shekara 1000 namu. In gane ko? To kaga idan suka ce illa wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat, wuta ba za ta shafe mu ba sai 'yan kwanaki ƙididdigagu. Ka ɗauka kwanakin nan ƙididdigagu ba su kai ma 10 ba, a bar shi 9 zuwa abin nan. To kana dubu nawa? 9,000. Shekara dubu, ka alfi sanatin ko mimma ta'uddun. Wa inda yawmin wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun.
Wa inna yawman.
Ka gani rana yini guda naku shine wato a gurin Allah, yini guda a gurin Allah shine Kwatankwacin kwana 1000 ko a gurinku. To kaga misali in an ce wato wa qalu lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudat, mu ɗauka bai kai 10 ba ma, daga 9 zuwa ƙasa ne kenan, kwana 9,000 a ce shi kwana shekara 9,000, ko kuma mu ce a yi maka azaba ta shekara 9,000.
Shekara 9,000. Shekara.
Allah ya mana tsari.
Amin.
To duk wanda ya ce za a yi masa azaba ta shekara 9,000, to ai kaga ya azabtu, ko ba haka ba? In ma ya yarda hakan ne, ballantana kuma wannan duka yana daga cikin amaniya. Kun gane ko? Wato gorace-goracensu ko ƙaryace-ƙaryacensu. Kun gane ko? Allah ya ce mana wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya wa inhum illa yadhunnun. Su Yahuda nan ire-iren wayannan masu gorace-goracen ba abin da suka sa a gaba wato sai me? Gorace-gorace ko ƙaryace-ƙaryace. La ya'lamuna alkitaba, gardawa ne, sun san su karanta littafin amma ba su gano ma'anarsa hakika ne ba, ko kuma da gangan suka ƙi gane ma'anar littafin saboda rashin gaskiya, son gaskiya. To sai su dinga ɗaukan abin da yake ƙaryace-ƙaryace suna aiki da shi. To Allah subhanahu wata'ala ya ce wa manzo sallallahu alaihi wasallama, shin baka sani ba ne wato dangane da waɗanda aka baiwa wato rabo, shine utu nasiban, aka ba su wani rabo, hazzan ai min alkitabi, na daga littafi kenan, at-taura ake nufi tunda Yahuda ne, wa hum yahud. Allah ya ce yashtaruna dhalala, suna maimakon su riki gaskiya sai suke ba da gaskiyar. Kun gane ko? Ay yashtaruna dhalalata me bil huda. Kun gane ko? Suna siyan wato bata da shiriya. Malaman lugha suka ce, ko in ce malaman tafsiri suka ce, alba'u da'iman tadkhulu fil matruk, tadkhulu bil matruk, tana shiga cikin abin da aka ƙyale. Kaga yashtaruna dhalalata, can ma Allah ce ulaika allazina ishtaraw alhayata ad-dunya, sai ce bil akhirah. Kaga ba akhirah aka bari, aka karɓi duniya aka bar ahira, sai to ba'un sai ta shiga cikin wanda aka bari. Kun gane ko? Allah ya ce can cikin suratul baqara, fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu, sai ce ulaika allazina ishtaraw haya nasharaw dalalata bil huda.
ضلالة بالهدى وما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Kaga nan ma fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. To da'iman sai a sai shiriya, wato a sai bata da shiriya. To abin nan da aka kambacin sa wanda aka bari, to sai ba'un ta shiga cikin sa. Mun gane ko? To nan sai Allah subhanahu wataala ya ce yashtaruna dalalata, suna siyan bata a madadin shiriya kenan. Wa yuriduna, kuma bugu da ƙari suna son an tadillu sabil, wato ku muminai, ku mabiya manzo sallallahu alaihi wasallama, wato ku kauce ma hanya, ku kuskure ma hanya ta gaskiya don ku zamto irinsu. Shine an tadillu sabil, ku bar hanya, ku kuskure mata hanya ta gaskiya, ku ƙyale ta don ku zamto ku da su kun zama ɗaya a gurin Allah idan ya tashi ya sa ku a wuta gabaki ɗaya. Kaga saboda me? Hassada, saboda ƙiyayya da suke muku, saboda ba za su taɓa yarda da ku ba sai kun zama irinsu, sai kun aikata abin da suke so. Walan tarda ankal Yahuda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. To shi yasa sai Allah ya ce wallahu a'lamu bi a'daikum. Allah shine mafi sani dangane da maƙiyanku. Allah da ya halicce mu ya halicci maƙiyan namu, to shine ya fi mu sanin su. Shi yasa ce wallahu a'lamu
بأعدائكم.
bi a'daikum. Allah shine mafi sani dangane da maƙiyanku. Tunda Allah ya fi mu sanin maƙiyanmu, kenan waye zai mana bayani a kansu? Shine har mu gane su, ko ba haka ba? Babu wanda zai mana bayani dangane da maƙiyanmu mu gane su sai wanda ya fi mu sanin su, ko ba haka ba?
Gaskiya na'am.
To shine Allah ya ce mana wallahu a'lamu bi a'daikum. Allah shine wanda yake mafi sani dangane da maƙiyanku. Wa kafa billahi waliyan. Kun gane ko? Ya isa Allah ya zamto majibincin lamari gare ku. Lalle Allah ya isa ya zamto majibincin lamari gare mu.
Sai yasa ya ce wakafa billahi nasira, Allah ya isa ya zamto mai taimako. Waman nasru illa min indillah. A ina nasara take samuwa in ba a gurin Allah ba? Kenan a neme ta a gurin Allah. Shi yasa duk abin da za ka yi, ka nemi taimakon Allah subhanahu wataala, sai Allah ya taimake ka. Kakkace ƙarfinka ko dubararka ko wayanka, a'a, ka nemi taimako a gurin Allah subhanahu wataala. Kakkace ka gane addini, kai ka gane Yahudawa, ka gane kafirai, ka gane wato mushrikai, ka gane kowa wanda yake, kakkace a'a, shaidan fa yana nan. Kakkace ka isa da kanka, a'a, ka bari Allah ya isan maka, domin shine wakafa billahi waliyan, shine wanda ya isa ya zamto majibincin lamari, wanda ya isa ya zamto gata gare ka. Tunda Allah subhanahu wataala shine wanda ya isa ya zamto majibincin lamarinka, kuma shine ya isa ya zamto mai taimako gare ka, me ya kamata ka yi? Shi yasa Allah ya ce a wata ayar yake cewa wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Duk wanda ya yi riko da Allah subhanahu wataala, to Allah zai shiryar da shi wato hanya wacce take miƙaƙƙiya. Kenan kakka ruɗu da dubararka da gane addininka da ilimin da Allah subhanahu wataala ya baka, ko wayanka ko hankalinka, ka ce ai kai kafi ƙarfin ka dogara da Allah subhanahu wataala. A'a, duk yadda ka fahimci ilimi, duk yadda ka fahimci gaskiya, kullum ka nemi sabati a gurin Allah subhanahu wataala. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da ya zamto Allah yana bashi kariya, wanda Allah ya ce wallahu ya'sumuka minan nas, Allah yana tsare ka daga sharrin kowane nau'i na mutane, kai hadda ma aljanu din. Amma me yake? Yana yin addu'a Allah ya tabbatar da shi, ko ba haka ba? Yana yin addu'a Allah subhanahu wata'ala. Daga cikin addu'o'in akwai Allahumma ya muqallabal qulub thabbit qalbi ala dinik, Allahumma ya musarrafal qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Kun gane ko? Ko qalbi ala ta'atika ya zo da ko dai ka sa jam'i qulubana ko kuma qalbi, duka ya halatta. Kun gane ko? To kaga tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana neman shiriya, yana neman Allah ya ƙara tabbatar da shi akan abin da yake na addini na Allah na gaskiya, to wane ne kuma ni da kai mu muka fi cancanta, muka fi buƙatuwa dangane da wannan, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Ka gani daga cikin addu'o'i na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda yake yawaita yi shine Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kaga duka waɗannan addu'o'i ne wanda suke neman maka alkhairin duniya da kuma alkhairin lahira da kuma neman tsari daga sharrin da zai kasance wato na lahira. Kun gane ko? Daga cikin addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yawaita wato yi, wato waɗanda ake neman Allah subhanahu wata'ala ya bashi, ya tsare shi daga sharrin abin da yake na wannan duniya tamu da abubuwan da ke cikinsu masu sharri, shine a ƙarshen tahiya ya koyar da mu kada mutum ya sake ya yi sallama daga tahiyarsa bai roƙi Allah tsarin abubuwa guda huɗu ba. Kun gane ko? Shine Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min azabi jahannam, ko a wata ruwaya wa min azabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih Dajjal. Kun gane ko? Ya Allah, ina neman tsari a gurinka na azabar kabari da azabar wuta ko azabar jahannam, ita ma duk wuta ce ko? Wa min fitnatil mahya, da fitina ta rayuwa, wa min fitnatil masih Dajjal, kenan wa min fitnatil mahya wal mamat a tare suke, fitinar rayuwa da fitinar mutuwa. Don wani jarrabawa a cikin rayuwa take, gashi ya fahimci addini, sai abubuwa na lamura na rayuwa su zo su dame shi, sai ka ga yana nema ya ba addinin nasa ma. Da kuma ko kuma wani sai ƙarshen rayuwarsa wajen mutuwa sai aikinsa ya canza ya koma na 'yan wuta. Allah ya mana tsari.
Amin.
Wani kuma azabar kabari, to wani kuma a Allah ya jinkirta rayuwarsa har ya zo ya haɗu da fitinar Dajjal. Kun gane babban Dajjal ɗin, dan yanzu ƙananan Dajjal ɗin sun bayyana, sai mu ta neman tsari da su, suna nan a TikTok da sauransu.
Kun gane ko? Masu tallata barna da Yahudanci, wani yana daga ɗaki zai karanto wani abin da yake gazuwar fikiri ne, a yaƙi kwakwalwarsa, a sa shi ya zama ya kafirta. Yana cikin ɗakinsa, ba sai ya je ko ina ba, cikin wayoyi sai ya samu wata fikira ta harbe shi, wani ya faɗa mai wata magana da za ta yi masa tasiri wacce take taɓarna ce, ya bar addininsa. In gane? Waɗannan duka Dajjal ne, babban Dajjal ɗin ne bai fito ba, mai ido ɗaya a goshi. Allah ya tsare mu, Allah ya sa kafin ma ya zo mu mun tafi, mun koma ga Allah, mun cika da imani.
Amin.
Da irin waɗannan fitintunin kakkai fatan Allah ya kawo ka lokacin su.
Gaskiya ne.
Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata idan ya zo ya tadda ɗansa ya yi sallah, sai ya tambaye shi ce, shin da kai sallah a tahiya ka nemi ka yi wannan addu'a ta Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min azabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid Dajjal? Yace ka yi ta ko baka yi ba? Sai ya ce bai yi ba. Sai ya ce sake sallah. Matsayinta mustahabbi, ba dole ba ne, ba wajibi ba, sunna bace ba, mustahabbi ce ladanta. Amma idan saboda ya koya ma yaran saboda mahimmancin wannan addu'a, sai ya ce musu in ba su yi ta ba suka yi sallah, sai ya umarce su su sake sallah. Ka gani, ni da kai muna da buƙatar wa'annan addu'o'i a musamman a wannan lokaci. Kar ku ga liman ya tsawaita tahiya ku dinga ta kunkuni kunkuni, ku koyi addu'o'i na bayan tahiya. Kun gane ko? A dinga yi. Wallahi yanzu ba mu da wani abu da ya rage mana rayuwar duniyar nan. Da Allah wa yake jin daɗinta tsakaninku da Allah? Ba inda ake samun rayuwa mai daɗi sai cikin ibada. Yanzu duk yadda kuka ga kuna jin tsananin wannan Ramadan da muke ciki, wallahi daga an ce gobe sallah, in dai mutum mai hankali ne, wallahi za ka same shi yana ciki kamar ya kuka.
Gaskiya ne.
Saboda rayuwa mai daɗi tana cikin wannan wata. Wasu damuwoyi duk kamance da su.
Wallahi.
Akwai wani mutum mai arziki ne, ina yawan faɗan wannan magana. Wallahi aka ce in maraicen sallah ya zo na Ramadan, wallahi sai a gan shi duk ya shiga cikin damuwa. Sai ya ce wallahi rana wannan ita ce rana ta ta ƙarshe ta samun hutu, zuciyata ta wannan kwanaki 29 zuwa 30 din, wallahi tun da aka shige su na samu lafiya, na samu nutsuwa, zuciyata tana cikin nishaɗi. Amma daga an ce Ramadan ya ƙare, wata sabuwar rayuwa ce wacce bata kai wannan daɗi take zuwa. To mai tunani mai imani, wallahi wannan azumin da ake a zauna da kishirwa da yunwa, wallahi amfani gare shi. Yana ƙara maka alaƙa da Ubangiji, yana ƙara ma lafiya, yana ƙara maka sabati. To ka gode ma Allah da Allah ya yi da kai ake azumta. Wataƙil ma ba da kai za a ƙare ba, ka dai gode wa Allah tun da dai aka fara da kai, ko ba haka ba? Kuma ba lalle ya dawo kuma ya riske ka ba. Mu yi ƙoƙari makaranta ta Ramadan wannan, wato mu ɗauki wannan darussa da muka ɗauka na kula da karatun Alƙur'ani da kula da sallah akan lokaci da wasu azkar da nafilfilu da muke yi da Allah idan bayan sallah ta ka aji. Dama shi amfanin Ramadan, idan ka ɗauki darasi sai ka zarce. Makaranta ce ta ɗaukan karatu da ɗaukan koyon ibada da haƙuri da sauransu. To makaranta an kai karatu, me ya kamata ka yi? Ka je ka aiki da shi. To so ake mutum ya ci gaba ya ɗore a kai, ba wai ya zamto Ramadaniyu ba. Wato kawai shi da Ramadan zai bautata ma Allah, sai Ramadan ya zo zai ɗauki Alƙur'ani ya karanta. Kun gane ko? A'a, so ake ka ci gaba kai istimrar. Shi yasa Allah ce la'allakum tattaqun, dan ku samu taqwa. Gayar kenan, a samu taqwa a zarce da ibada. To Allah subhanahu wata'ala ce wallahu a'lamu bi a'daikum, Allah shine mafi sani dangane da makiyanku. Tunda Allah shine mafi sani dangane da makiyanku, to ku karɓi shawara daga gurin Allah. Duk yadda ya ce ku yi hazar, ku yi sauna, ku kula da ƙiyayya da Yahudawa da mushrikai suke muku. Tunda mutum makiyanka ne, ya kuma Allah subhanahu wataala ya gaya maka makiyinka ne, to kaga me ya kamata? Duk shawarar da Allah ya baka da gargaɗin da Allah ya maka a kansa, to sai ka riƙe shi da kyau. Sun riƙe ku maƙiya, to kuma ku riƙe su maƙiya. Kar ku sake ku bi su, kar ku sake ku ga cewa wai koyi da su cikin maganganu ko sa tufafi shine ci gaba. Wallahi ci baya ne. Ka ce sai ka yi kama da Bayahude sannan aka ga yadda ka waye, to kakka waye mana. Waye wadda za ta kai ka wuta? In gane ko? Ko a ce sai ka, wato sai ka iya wani abu wanda shine Bayahude yake, sannan a kalle ka da kima. A yi ƙoƙari ka yi koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yi ƙoƙari ka yi koyi da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine wayewa ta gaskiya. Ba wai wato ka yi koyi da maƙiyinka ba. Allah subhanahu wataala ce wa kafa billahi waliyan, ya ishe ka, wato Allah ya isa ya zamto majibincin lamari. Idan Allah ya zamto majibincin lamarinka, kowa ma ya rabu da kai. Kun gane ko? Idan Allah ya riko da hannunka, to kowa ma ya ƙyale ka. Wa kafa billahi nasira, Allah ya isa ya zamto mai taimako, shine mai taimako na gaske. Duk wanda ya ce zai taimake ka akan ƙarya, wato akwai ranar da shi kansa za ku yi baran-baran da shi. Shi yasa za ku ga Allah subhanahu wataala yake cewa in ya faɗi yan wuta sai ce wa malahum min nasiri, babu wanda yake zai taimake su a wannan rana, babu wanda zai kare su. Allah shine mai taimako na gaske, Allah shine mai taimako na haƙiƙa, cikakken mai taimako. Sai Allah ya ce minal ladina hadu.
من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce minal ladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, wato daga cikin waɗanda suka zama Yahudawa, kun gane ko? Hadu ai fi'li madi ne, ko ba haka ba? Hada yahudu, ko ba haka ba? Suke yahudanci, to nan hadu suka zamto Yahudawa, domin yahudanci ɗin wato aƙida suka ɗauke shi, sun ɗauke shi wani aiki wanda suka ɗauke shi addini, kun gane ko? Amma babu wani addini na gaske sai addinin musulunci. To shine Allah ya ce minal ladhina hadu, sai ka kaddara qaumun, kenan daga cikin waɗanda suka zama Yahudawa akwai wasu jama'a. Kaga saboda adalci na Allah bai ce allazina hadu ba, sai ce minal ladhina hadu, dan a nuna maka laisu sawa'a, ba duka suka zamto ɗaya ba. Akwai mutanen kirki irin su Abdullahi bin Salam wanda ya musulunta ƙarƙashin wannan aya, za mu zo mu bayani a kansa. Allah subhanahu wataala ya ce to daga cikin Yahudawa akwai wasu daga cikinsu yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, suna canza wato zance ko suna canza kalma wacce suka san gaskiya za ta fito sakamakon wannan kalma in an batta. To a madadin su batta yadda take sai su canza ta ko su karkatar da ita. Mun gane ko? Daga bigiranta shine an mawdi'i. Mun gane ko? Wa yaquluna, sai su dinga cewa lin nabi sallallahu alaihi wasallam, kenan suna faɗi dangane da manzo sallallahu alaihi wasallama, sami'na, mun ji, kenan mun ji magana ka, wa asaina, kuma mun saba ma. Ka duba abin da Yahuda suke manzan Allah, maimakon su zama sami'na wa atana, sai suka ce a sami'na wa asaina, mun ji kuma mun saba. Wasma, amma sai su ce wa manzan Allah ka saurare mu, kai ka saurare mu. Wasma ghaira musma'in, kai ko ba za a saurare ka ba. Ɗaya daga cikin fassara da malamai suka yi, wasu malaman suka ce wasma, ka saurare mu, ghair musma'in, kai ba abin sauraro ba ne, ai du'a'un alaihi la sami'ta, kai Allah kada ya baka ikon sauraro. Abin daga cikin wannan, kamar yadda malaman tafsiri suke cewa la sami'ta tana ɗaukan wato kada Allah ya baka ikon saurara, idan mun yi magana kakka saurare mu, suna nufin Allah ya ɗauki ran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin wanda ya mutu yana ji, haka suke so Allah ya ɗauke rayuwar manzan Allah ta yadda ko an yi magana ba zai ji ba. Ɗaya daga cikin basara. Wasu suka ce a'a, Wasma gaira musma'in, Allah ya kurumtar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duba Yahuda irin jafa'i da suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dama yana daga cikin irin abubuwansu. Ɗaya daga kunga suka ce gaira musma'in, kaga fassarori daga malamai suka yi. Sannan wa yaqulun, in ji malam mai Jalalain kenan, wara'ina, bayan sun ce gaira musma'in sun yi wannan mummuna addu'a, kuma suka ƙara dawo da magana wara'ina, sannan kuma suka dawo da wannan lafazin da a can baya Allah ya hana su su faɗe ta. A can cikin Suratul Baqara Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u. Domin kalmar ra'ina tana da ma'ana biyu, kalma ce mai harshen damo, mun gane ko? Tana da ma'ana mai kyau, tana da ma'ana mara kyau. Sun ce wara'ina suna nufin su a Yahudanci a yaransu tana ɗaukan arru'una. Arru'una shine wawanci, mun gane ko? To sahabbai da suna amfani da kalma, su suna cewa manzon Allah ra'ina, a ɗan saurara mana. Idan manzon Allah ya musu karatu sai su ce to a ɗan saurara mana, shine ma'anar ra'ina. In an saurara musu har suka iya sai a ƙara musu. To yanzu Yahuda, tunda a Yahudanci wannan kalmar ra'ina tana ɗaukan wawa, sai suke faɗanta don su soki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ya kira muminai, tunda kalma har tana ɗaukan ma'ana mara kyau, to la taqulu ra'ina, kada ku faɗi ra'ina, wa qulu zurna, ku ce unzurna. Unzurna jira mu. Ita wannan kalma ita kuma ba ta ɗaukan mummuna, sai dai ta ɗauki mai kyakkyawa. Kenan idan a addini akwai wata kalma guda tana ɗaukan ma'ana mai kyau da mara kyau, sai kake jin tsoron a dinga amfani da ita don a soki musulunci, to nemo wacce ba ta ɗaukan ma'ana biyu, ka ɗauki wacce ma'ana guda take ɗauka, ya fi. Kun gane ko? Da tarbiyya ta Alƙur'ani. Kaga kamar yanzu ina yawan kawo misali, ra'ina, kalma ta bori a Hausa ɓatanci ce ko? Ko ba haka ba? Kalma ce ta shirka, amma bori a Zabarmanci abu mai kyau kenan ko? Ko ba haka ba? To shine wani zai zo ya faɗe ta don ya suka, ko ba haka ba? Amma kuma ma'ana ce mai kyau. To shine irin wa'annan ake ƙoƙari a amfani da su. To shine Allah subhanahu wata'ala ke ba mu labari bayan sun ce masa wasma, ka saurare mu, ghaira musma'in, kai ba za a saurare ka ba, ko kai Allah ya kurumtar da kai, wa iyazan billah, can a bakin su. Sannan kuma bayan haka sai suka ce wa ra'ina, ko kuma wato suka yi wannan suka cewa suka ɓaci manzo sallallahu alaihi wasallama cewa wara'ina. Kaga duka wannan Allah subhanahu ta'ala yana faɗin aikin Yahudawa. Me yasa suke wannan, suke sukan manzan Allah? Wara'ina layyan bi alsinati, suna masu karkatar da harshen su. Kun san a karkatar da harshe dan me? Dan a yi ɓatanci. Suna masu karkatar da harshen su dan me? Wa ta'anan fiddini, dan su yi suka a cikin addini. Ka kalmar ra'ina ɗin mun faɗi ma'anarta. Ka gani suka ce ita kanta, ɓatanci ne ga manzo, ita kanta kafirci ne mai zaman kansa. To bayan ra'ina ɗin sannan menene? Bayan ra'ina sannan kuma layyan bi alsinatihim, ai taharifan bi alsinatihim, suna masu karkatar da harshen su, wa ta'anan fiddini, suna masu suka a cikin addini na musulunci. Kun gane ko? Allah ya ce, sai Allah ya ba su shawara. Duk da haka fa ku duba ta'addanci na Yahudu, amma sai Allah ya ce walau annahum qalu, da dai da wancan maganganu da suke faɗa, sami'ina wa asaina wa ra'ina layyan bi alsinatihim, da duk da waɗannan Allah ya ce walau annahum, da dai su ɗin qalu, cewa suka yi sami'ina, mun ji, wa ata'na, mun bi. Kun gane ko? Wasma, mun kuma saurara, wanzurna, mun wato wanzurna kuma a jira mu kenan. Wasma, ka saurare mu, wanzurna, ka jira mu, da kalmar wanzurna maimakon ra'ina. Kun gane ko? Kenan badalan min ra'ina. Kenan Allah ya ce walau annahum, da dai su Yahudu, qalu, sun ce sami'ina, mun ji, wa ta'ana, mun bi, wasma, Kuma ka saurare mu, maimakon su ce ka saurare mu, su ƙi faɗan gaira musma'in. Kun gane ko? Su ƙi faɗan cewa kai ba za a saurare ka ba. A su ce wasami'ina faqat, su faɗi mun wato wasma faqat, su ce ka saurare mu. Wanzurna, su ce kuma wato ka ɗan jira mu, banda cewa ra'ina. Kun gane ko? A madadin ra'ina su ce wanzurna. Sai Allah ya ce lakana khairan lahum, da ya kasance hakan shine alheri gare su. Kun gane ko?
Na'am.
To kaga idan ya kasance hakan shine alkhairi gare su, wancan abin da suka faɗa kenan ba alheri ba ne gare su, sharri ne mai gare su, domin ya kai su ga kafirci, ko ba haka ba? Amma wa'annan su ne zai kai su ga imani. Kun gane ko? Sai Allah ya ce wa aqwama, ko ba haka ba? Kuma shine yafi zama daidai, yafi zama tafarki madaidaici, shine wa aqwama. Walakin sai dai su Yahudawa la'anahumullah, Allah ya tsine musu, Allah ya nesantar da su daga rahamarsa, shine la'anahumullah bi kufrihim, da wannan kafirci nasu. Fala yu'minuna, ba za su taɓa yin imani ba illa qalila, sai dai ɗan kaɗan daga cikinsu. Ka gane ko? Ba su imani ba sai wasu tsiraru daga cikinsu. Shine mala ya ce minhum ka Abdullahi bin Salam, shine daga cikinsu Abdullahi bin Salam da wa ashabuhu, da sahabbansa. Domin Abdullahi bin Salam shi ya musulunta saboda ya fahimci gaskiya, ya gano wato Alkur'ani bai zo don ya karyata Attaura ba, ya gano Alkur'ani bai zo don ya karyata Annabi Isa alaihi salam ba, a Annabi Musa alaihi salam. Ya gano cewa sai dai ya zo ya tabbatar da gaskiyar Attaura. Ya gano Alkur'ani ya zo don ya tabbatar da manzancin Annabi Musa alaihi salam da kuma wato gaskiyar su, ko ba haka ba? Shi yasa Allah ya masa tawfiki ya zo ya musulunta a gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Kuma shi kansa Abdullahi bin Salam, saboda ya san Yahuda, ya tashi cikinsu, sai ce ya Rasulallah, kaga Yahuda wannan wato mutane ne ba su da adalci, maƙaryata ne, maciya amana ne, mayaudara ne, mutane ne wanda ba su da adalci. Sai ce bari in nuna maka aikace ka gano ƙiyayyarsu da rashin adalcinsu. Yanzu na musulunta ko, amma ka a bayyana musu musulunci na. Yanzu ka tambaye su, ka sa a tambaye su, ko ka tambaye su wane ne Abdullahi bin Salam. Da aka tambaye Huda aka ce wane ne Abdullahi bin Salam, sai suka ce ai mutumin kirki ne, mutum ne babba ɗan manya, babba ne shi, mutumin kirki ne. Suka yabe shi, suka yabi zuriyarsa, suka yabi danginsa. Sai kawai ya ɓuya dama, ya ce bari in ɓoye. Yana fitowa sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Ya ce ya yi kalmar shahadan nan, suna ta suka ce tsinan ne, matsiyaci, ɗan gidan tsinannu. Suka ce bai taɓa yin alheri ba. Daman manzan Allah kuma ya ce yanzu da zai zo ya musulunta ya za ku ce? Sai suka ce Allah ya kiyaye, ba zai taɓa yiwuwa ba Abdullahi dan bin Salam ya musulunta. Yana fitowa ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ya ce wa anna Muhammadar rasulullah. Sai suka tsine mishi albarka, suka ce ai tun da yake bai taɓa alkhairi ba, tsinanne ne, mutumin banza ne. Kaga ina adalci a cikin wannan? Ba Yahude kenan. Idan mu a musulunci abin da aka koya mana adalci, kun ga ko Allah ko a wannan ayar da muka karanta mai Allah bai game su ba, sai ce minal ladhina hadu, wasu daga cikin Yahudawa.
Kwarai.
Wa min ahli kitabi man in ta'amanhu bidina, wa min ahli kitabi man in ta'amanhu biqintarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'amanhu bidinarin la yu'addihi ilayka. Daga cikin ahli kitabi akwai wanda in ka bashi dukiya mai tarin yawa cinyewa zai ki baka komai, amma daga cikin su akwai wanda dinare guda in ka bashi yana da amana, zai dawo maka da ita. In gane ko? To kaga wannan musulunci kenan. Allah ya ce a wata ayar laisu sawa'a, su ɗin ba ɗaya ba ne ba, akwai mutanen kirki masu yin imani, masu kaza, masu kaza, amma wasu ne daga cikinsu mutanen banza. To kaga hatta shaidan a musulunci an masa adalci.
Kwarai.
Hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bawa Abu Huraira amanar baitul mal, Ya ce tsare da dukiyar musulmai a ciki. To Abu Huraira in ya kwanta sai shaidan ya zo ya sata. In shaidan ya zo, Abu Huraira tunda in ya kwanta baya karanta ayatul kursiyu, sai ya kwanta, shi ko shaidan sai ya zo ya shige bai sani ba, har sai shaidan ya zo fitowa, sai Allah ya farkar da Abu Huraira, sai ya ga mutum ya ebo kayan abinci, ya ebo kayan baitul malin musulmi, sai ya cafke shi ya ce sai na kai ka gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ba da haƙuri, ya ba da haƙuri, ya ce dan Allah, dan ya san in ya je gaban manzon Allah ya gama yawo. Aka yi na ɗaya, ya ba da haƙuri, aka sake shi ya tafi. Ya ƙara dawowa karo na biyu, ya ƙare wa Abu Huraira haka. Karo na uku Abu Huraira ce ai sai an je gaban manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya ce a to yanzu bari ka ci, zan gaya maka ga abin da za ka dinga yi, ba za ka ƙara gani na zo ba. Ya ce in za ka kwanta ka karanta ayatul kursiyu. Kun gane ko? Shaidan ya gaya Abu Huraira. Abu Huraira ya je ya gaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Daman duk in an yi hakan sai ya je ya gaya manzan Allah, ya ce masa zai, sai manzan Allah ya ce zai dawo. Tunda ba a samu hal ba. To yanzu a na ƙarshen na uku da ya je ya gaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ga yadda ya ce, ya ce in karanta ayatul kursi yanzu zan karanta. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaqaka, ya gaya maka gaskiya, wa huwa kadhub, amma maƙaryaci ne, amma a nan dai gaskiya ya faɗa.
Na'am.
Kai daga nan muka samu ayatul kursiyu cikin addu'o'inmu na kwanciya bacci. In ba ka so shaidan ya kawo ma ziyara, ko kan mu ce ziyara, ko in ba ka so shaidan ya kawo ma hari, bari mu ce hari, to ka karanta ayatul kursiyu in zaka kwanta.
Na'am. Na'am.
Ko ba haka ba, sai kenan kai da shaidan insha Allah kuma babu haɗuwa. To kaga a musulunci bai ɓoye cewa shaidan duk wanda zai yi zunubi a duniya ogansa shine shaidan. Duk kafirci mai kafirci, su shaidan da su Lamarudu da su Fir'auna, duka ogansu shine shaidan, dan shine Ummul bab na shaidanci. Kun gane ko? Amma ku duba ya faɗi alheri. Annabi sallallahu alaihi wasallama wato bai ki tabbatar da gaskiyarsa ba. Da tuni a cikin aljanna muke fa, saboda shaidan fa muka fito ake ta shan gwagwarmaya wannan da ake ciki. To amma kun gani tare da bakin cikin da yake da mu, da ba zai taɓa barinka ba har sai ka koma ga Allah, kai ta neman tsari daga shaidan. Allah ya tsare mu daga shaidan.
Amin.
To amma da ya faɗi gaskiya addini an tabbatar masa da ita. Allah ya ce wa aqwam, kenan wa'annan maganganu maimakon ku faɗi wancan shegantaka da shaidanci na wato sami'ina wa asaina wasma' ghaira musma'in wa ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'anan fi din, walau annahum qalu sami'na, da dai za ku ce mun ji, wa ata'na mun bi, wasma' ka saurare mu, wanzurna ka ɗan jira mu, lakana khairan lahum, da shine yafi zama alkhairi gare su. Kun gane ko? Da wa'ancan maganganu Allah subhanahu wataala ce wa aqwama, kuma shi yafi zama wato daidai. Kun gane ko? Ita tafi shi yafi zama madaidaiciya ta hanya miƙaƙƙiya kenan. Walakin sai dai ku wato sai dai la'anahumullahu bi kufrihim, Allah ya tsine musu dangane da kafircinsu. Fala yu'minuna illa qalila, ba za su yi imani ba sai kaɗan daga cikinsu, kama Abdullahi bin Salam. Sai Allah ya ce
يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhal ladhina utul kitaba, ya ku waɗanda aka bai wa littafi, Yahudu da Nasara kenan ko?
Na'am.
Allah ya kira su Sai ya ce musu aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum, ku yi imani dangane da abin da muka saukar wanda yake gaskatar da abin da yake tare da ku na littafin Attaura, na littafin Injila. Kun gane ko? Allah ya ce min qabli an natmisa wujuhan, kafin mu shafe wato fuskokinku. Kun gane ko? Fa naruddaha ala adbariha, mu maida su baya kenan, mu shafa gaban, mu maida idanuwan, ko dai mu maida su ƙeya ta nan. Kun gane? Kuna gani wasu malaman tafsirin suka ce a'a, a shafe baya, gaba ta koma kamar baya. Waɗanda suka ce a'a, idanuwan su koma ƙeya, sai ce sai su dinga tafiya ƙahaƙari da baya da baya. Yanzu duk wanda aka yi wannan azaba an azabtar da shi. A ce yanzu maimakon ya tafi a gabansa sai dai ya dinga tafiya da baya baya. Haka Allah ya ce qabala an natmisa wujuhan fanaruddaha ala adbariha, mu maida su wato bayan su kenan, su koma gani ta baya. Aw nal'anhum, ko kuma mu tsine musu, kama la'anna ashabas sabt, kama yadda muka tsine wa ma'abota ranar Asabar. Su waye ma'abota ranar Asabar? Su ne Yahudawa, ko ba haka ba? Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe su, su mafarauta ne, kamun kifi, ko ba haka ba?
Na'am.
To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta musu kamun kifi a ranar Asabar. Kun gane ko? Kuma duk cikin ranakun sati ba ranar da kifi yake hitowa sai ranar Asabar. Yanzu an haramta musu yin farauta ranar Asabar ta kifi. Yanzu sai suka zo da wata hila, kun gane ko? Dubara, sai su sa tarkon su tun ranar Juma'a. Yanzu Asabar sai ya zo kifi ya ta shiga cikin tarkonsu, ya ta shiga cikin ragar kihinsu, yana tarewa. Ran Lahadi da safe sai su je su kwaso. Kun gane ko? Kaga ai dai me aka yi? Kaga dai an yahudanci. Wato Allah ya ce kassi, sai suka dinga wannan hila. To daga cikinsu sai suka rabu gida uku. Wasu suka ƙi aikatawa, wasu suka ce ba za su aikata ba kuma ba za su bari a aikata ba. Suka yi ta wa'azi, suka ce ku bari haka Allah ya kawo jarraba, kada Allah ya kawo azaba, ku bari. Suna yin wa'azi. Wasu suka su ba su sun bari ba su yi wa'azi ba, wasu kuma suka ƙi bari suka aikata. Kaga su uku kenan. To yanzu Allah subhanahu wataala sai ka jarraba ga waɗanda suka yi wannan. Da ya tashi sai ya maida su birrai. Kun san biri ko? To kawai wani ya zo ya ce wai asalin ɗan adam wai biri ne, wannan kafirci ne. Wallahi asalin ɗan adam ba biri ba ne ba. Allah ya gaya mana asalin ɗan adam. Kun gane ko? Asalin ɗan adam ko dai ya koma ƙasa ko ya koma mani. Kun gane ko? Amma asalin ɗan adam ba biri ba ne ba. Kuma waɗancan ma da suka yi, kuma birrai ma da kuke ganin su daban suke. Akwai birrai halitta birrai, akwai wanda Allah ya azabtar da su ya maida su birrai. Amma su annabi Adam shine farkon halitta. Allah ya yi mana bayanin ya aka halicce shi da nau'ika na ƙasa, ko ba haka ba? Matarsa na Hawwa'u da wani ɓangare na jikinsa daga wato ɓangaren awaza, shi ne haƙarƙari, ko ba haka ba? Aka ciro ta ɓangaren hagu, aka ciro tsoka daga jikin annabi Adam alaihi salam, aka haɗa halittarta. Kun gane ko? Daga nan kuma sai aka dinga halittar mu ta ɓangaren asalin mani. Kenan asalin ɗan adam farko shine ƙasa, asali na biyu kuma sai ya zamto wato mani, sannan ya koma tsoka, ya koma jini, ya koma tsoka da sauransu. Sannan dai in ma halittar ɗan adam ta zamto nau'i uku, babu ta ko nau'i huɗu, nau'i bari mu irgo su. Ko dai ya zo ba uwa ba uba kama annabi Adam alaihi salam, ko ba haka ba? Ko ya zo da uba ba uwa kamar ita na Hawwa'u, ko ya zo da uwa ba uba kamar annabi Isa alaihi salam, nau'i huɗu ne. Ko kuma ya zo da uwa da uba kamar muga, ko ba haka ba? To wannan shine asalin. Amma ka zo ka ce wai asalin mutum biri ne, kuma ana koya maka na a asalin mutum ba biri ba ne ba. Wa'annan da aka ce an maida su birrai, laifi suka yi ma Allah aka maida su birrai. Kuma Allah ya ga dama sai ya maida su jakuna ko aladu. Kun gane ko? Duka qadirun ala man yasha. Kun gane ko? To shine Allah ya maida su birrai dan ya azabtar da su. To shine Allah ya ce wa Yahudawa, Ko dai su zo su yi imani da Allah, ko kuma Allah ya maida su birrai. Kaga daga cikinsu waɗansu, kamar yadda ruwayoyi suka zo, wato aka kawo ruwayoyi, wasu daga cikinsu sun ji tsoro, sun karɓi musulunci yayin da suka ji wannan. Suka cewa ko dai su zo su yi imani da Allah subhanahu wata'ala ko su zamto a maida su birrai. A wasu daga cikin sun yi ƙoƙari sun bar aƙidunsu, sun zo sun karɓi imani, wato sun imani da Allah subhanahu wata'ala. Kamar ƙissar da ake kawowa ta lokacin Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda.
Amin.
Ɗaya daga cikin wato Yahudawa ya zo ya yi musulunta, ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce shi ya musulunta. Shi ne wanda suke ce masa Ka'ab bini wane ne? Ina dubo sunan mahaifin, amma Ka'ab bin Aslam ne ina jin, in ban mance ba. Ka'ab bin Aslam shi ya zo ya yi musulunta a lokacin Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, saboda wannan aya ta razanar da shi, ta ruɗa shi, ya tsorata. Kun gane ko? Yawwa, Ka'ab bin Aslam haka yake, ya zo ya musulunta a lokacin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda. Ibn Kathir ya kawo kissa saboda aya tana da ban tsoro ga wanda yake imani ya kama shi. Allah ya ce, ya ku waɗanda aka bai wa littafi, aminu bima nazzalna, ku yi zo ku yi imani, ku yi imani bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum. Kuma dan Allah ya ƙara tausayin irin na Allah, ya jawo hankalinsu dan su zo su yi imani, sai ce aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum, ku zo ku yi imani dangane da abin da muka saukar, wannan abin da muka saukar na Alkur'ani, musaddiqan lima ma'akum. Kun gane ko? Yana gaskata abin da yake tare da ku. Me yake tare da su? Ko dai Attaura ko kuma me? Injila. Qur'ani bai karyata Attaura ba, bai karyata Injila ba, ƙara gaskata su yayi. Kun gane ko? Domin haka duk annabawa in suka zo suna gaskata waɗanda suka gabace su. Haka nan shi kansa Attaura da Injila, sifofin manzan Allah suna ciki, da har kai ba sifofin manzan Allah ba, har sifofin sahabban manzan Allah, haka Allah ya ba mu labari. Simahum fi wujuhihim min asri sujud zalika masluhum fit tawra wa masluhum fil injil. Haka Allah ya ce. Ka gani ko? Sifofin manzan Allah bayan yana cikin Attaura da Injil, ka haka sifofin sahabbansa ridwanullahi alaihim, wato Allah ya ƙara yarda da su. Wannan kenan. To kaga Allah ya ce musaddiqan lima ma'akum min qabli an natmisa wujuhan, tun gabanin mu shafe fuskokinku, kenan mu shafe fuskoki naku, fa naruddaha ala adbariha, ko dai mu maida su kamar yadda baya take, a shafe ya zamto babu ma idanuwa. Wasu suka ce a'a, ko a maida ƙwayar idan ta koma ƙeya, mutum ya dinga tafiya da baya da baya. Kaga ai an azabtar da su, ko ba haka ba? Akwai maganganun su da yawa, saboda babu lokaci kawai ba sai mun kawo su a cikin littafi ba. Haka dai suka ce. Mun gane ko? Allah subhanahu wataala ya ce to ko ba mu musu wannan azaba ba, aw nal'anhum, ko kuma mu tsine musu albarka. Alla'anu bil lugha, wato tsinuwa, abin da take la'ana a larabci, an ce la'ana al-bu'd an rahmatillahi ta'ala. Kun gane, in aka ce Allah ya tsine wa mutum, ke ya nesantar da shi daga samun rahamarsa. To wanda Allah ya nesantar da shi daga rahamarsa, ai kaga ya haramta masa jin daɗin lahira da duniya gabaki ɗaya, ko ba haka ba? Duniya da lahira. To shine ko aw nal'anhum, ko mu tsine musu, kama la'anna ashabas sabt. Kenan idan Allah ya fushi da kai, ya hana rahamarsa ta kasance tare da kai, kaga duk wani bala'i da musiba za su iya samun ka. Da Allah ya fushi da ashabu sabt, sai ya sa suka zama birrai, ko ba haka ba? To shi ne yake musu gargaɗi, Yahudu da Nasara, ko dai su zo su imani da Alƙur'ani mai girma wanda Allah ya saukarwa da manzonsa sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wato Allah subhanahu wa ta'ala ya shafe fuskokinsu, wato da hanci da idanuwa su koma ƙeya, ko kuma ma ya zamto babu hancin babu idanuwan, kenan gaba ta zamto kamar baya. Kun gane ko? Babu idanuwa. Ko kuma a maida su, a tsine musu albarka kamar yadda aka tsine ma wa'innan Yahuda da aka haramta ma ranar Asabar.
Kas su yi kamun kifi, sai suka je suka yi kamun kifi. Da Allah ya fushi da su ya tsine musu, sai ya mai da su birrai, suka zama biri. Kun gane ko? To idan ma Allah bai shafe fuskokinku ba, sai ya mai da fuskokinku, wato kai sai ya tsine muku, ya mai da ku kamar waɗanda aka tsine ma a rana Asabar. Kun gane ko? Allah ya ce wa kana amrullahi maf'ula, ya kasance al'amarin Allah, ai hukuncin Allah. Kun gane ko? Wa kana amrullahi maf'ula, ya kasance al'amarin Allah abin zartarwa ne. Kenan hukuncin Allah wanda yake zartacce ne, in Allah ya ce kun fayakunu, sai ya kasance. Kenan tunda Allah ya ce ku bari, in ba ku yi ba to ga abin da zai kasance muku. In Allah ya ga dama daga ya ce kun, wa kana amrullahi maf'ula, al'amarin Allah ya kasance abin zartarwa ne. Daga Allah ya ce kun, malaman zaure suka ce sai abin ya kasance kafin kaulasan ta ɗaure nu'ara. Kun, sai abin ya kasance. Haka Annabi Isa ya kasance, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam. Kalman nan shine kun fayakun, kun fayakunu, sai ya kasance. To wannan shine wato a taƙaice wato abin da malamai suka faɗa dangane da wannan aya. Allah subhanahu wata'ala ya yi gargaɗi dangane da Yahudawa, wato ya ja hankali a kansu saboda mutane ne masu taurin kai, masu gaddama. Duk cikin Suratul Baƙara maganganu ne aka yi ta kawowa akan bijirewa ta Yahudu da wato ƙauracewa ni'imar Allah subhanahu wata'ala da bijire ma Allah. Har ƙarshe Allah ya ce zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Sun kasance sun saba ma Allah kuma sun kasance me yan ta'adda. Kun gane ko? To haka nan saubin me duk abin da aka gaya musu su yi, to sai sun canza duk wani alkhairi da Allah zai jawo hankalinsu a kai. Ca Allah ta yi musu fa su ce wa qulu hittatun naghfir lakum khatayakum, ku ce hitta, Allah zai gafarta muku. Sai suka koma suna cewa hinta. Gane ko? Ka gani? Duk zunubin fa da suka yi, Allah ya ce kawai su ce hittatun naghfir lakum khatayakum, za mu gafarta muku zunubanku. Sai suka yi. Allah ya yi musu ni'ima, aka samu wasu suka kashe wani daga cikinsu, aka yi ta tunkuɗe tunkuɗe. Kowa ya ce wane ne ya yi. Fa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun.
فادارأتم فيها الله مخرج ما كنتم تكتمون.
Ko ba haka ba? Da aka so a gano, Allah ya so ya fahimtar da ya musu ni'ima su gane waye kisa cikinsu, aka sa su yanka saniya. Ita ma yanka saniya ya zama tashin hankali. Da Allah ya ce kawai su je su yanka saniya, sai suka dinga tambaya wace iri, wace kala, wace mai irin shekaru, budurwa ko bazawara. Kaji saniyan ma da akwai budurwa ko bazawara, duka suka gama wannan tambayoyin. Allah subhanahu wata'ala da ya ta yi musu basu. Kai wasu aka dawo ma launi, wace irin launi? Kai yan saniya da Allah launuka ba baka da ja bace ba suka fiya. To sai Allah da ya gaje shegantaka ya sai ya ce su je su nemo ruwan ɗora, ruwan masara. In gane ko? Yalo shar. Suka yi ta wahala, suka yi ta wahala, can dai da ƙyar suka samo ta. Bayan sun yanka dai duk da takaddama, sai aka ce to nama, wani ɓangare na naman jikin dabba su bugi wannan mamacin, Allah zai tashe shi. Suka yi hakan, sai aka buga masa, yana miƙe, aka ce kai wa ya kashe kai? Ce wane ne. Wannan ba ni'ima ba ce? In aka bar su aka kashe juna za a ta yi. Allah ya musu wannan ni'ima duka, amma haka suka ƙidawa su ba Allah subhanahu wataala. Babu ni'imar da Allah bai musu ba. Kai abinci ake sauko musu daga sama, soyayyar tsuntsaye daga sama, sai dai su haɗo a ci da darɓa. Suka ce kai suka ce Allah ba za mu iya haƙuri da abinci kullum guda nama daga sama soyayye. A mu yanzu abin da muke so shu muke so da tafarnuwa da albasa da yakuwa da duk da ya saura abubuwan da ke sa warin baki. Suka ce kawai ba sa so. Allah da kansa ya ce a tastabduluna allazi huwa adna bil ladhi huwa khair ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. Yanzu kun nemi a canza muku da abin da yake kaskantacce, a bar abin da yake mafi alkhairi. Allah ya ce to ku tafi Misra, abin da kuka tambaya za ku samu a can. Misra malamai suka ce gari wanda yake birni, ba sai Misra waccan ba. Mun gane ko? Sai aka ce su tafi can, domin kalmar Misra tana nufin birni daga cikin birane.
Mun gane ko? To aka ce su tafi can. Abubuwa dai da yawa in ana ta kawowa a ni'imomi da Allah ya yi musu, amma duka da haka ba su yi imani ba. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya kai ya fushi da su, ya kai ya maida su birrai, ya kai matsayin Allah mai haƙuri ne, amma abin da duk Allah ya musu sun cancanci fiye da haka ma. Kun gane ko? Saboda Allah yana da haƙuri ne yake sauƙaƙa musu, yake musu ya maida su biri. In aka ga dama sai a shafe su ga baki ɗaya. In an maida su biri ai suna motsi, suna da hanta, suna ci, ko ba haka ba, za su ci abincin dabbobi.
Ƙwarai.
To amma dai Allah subhanahu wataala saboda rahamarsa da gafararsa yake ta bin su a sannu. Wa'yansu daga ciki Allah ya yi musu wato taufiki suka yi imani, wasu kuma suka bijire. Shi yasa Allah ya ce fala yu'minuna illa qalila, babu waɗanda suka yi imani a cikin su sai ɗan kaɗan daga ciki. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan imani, ya tsare mu daga halayya irin ta Yahudu.
Amin.
Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan musulunci. Allah ya karɓi ibadan mu. Allah subhanahu wataala ya ƙara ba mu ikon dagewa a cikin wannan wata mai alfarma. Gashi 'yan kwanaki suka rage mana, ba su fi kwana 10 kaɗan ba, 13 ko 12, ko ba haka ba? To wallahi mu ƙara dagewa. Allah subhanahu wataala ya karɓa ayyukanmu. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka.